Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke karanto muku littattafai domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda wannan tashar ƙayatacciya mai farin jini take ɗaukar nauyin kawo muku, wato tashar Lafazi TV, wanda kuma har yanzu muke a cikin littafin Da'ima na marubuciya Mamuji.
Kuma masu sauraro, mun tsaya ne a inda Nazili ta tafi ɗebo ruwa ita da Tamir, wanda kuma a hanyarsu ne ta haɗu da wata mata da take tambayar ta kan cewar don Allah ta san gidansu headmaster, har ma Nazili ta ce ai ya rasu kuma ita ce ‘'yarsa. Tana faɗa tana damƙe hannun Tamir saboda kada ya yi wani wajen, saboda yadda take jin ciwo yana fusgarta, wanda matar kuma ta ƙurawa fuskar Nazili ido, wanda sai a lokacin ne kuma matar ta lura da halin da Nazilin take ciki. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kamo ta matar ta yi tana kiranta don ƙoƙarin durƙushewa take, kuma har lokacin ta kasa sakin hannun Tamir. Matar ta kalli Tamir da ke son ƙwace hannunsa, ya hango kara yana son ya je ya ɗauka. "Kamata," ta ce masa tana kamo Nazil ɗin. Kallonta ya yi yana son ɓoyewa bayan Nazilin. Cikin azaba Nazilin ta ce da matar, "Ba shi da lafiyar hankali." Kama ta ta yi suka koma gidan da ƙyar, kai tsaye ɗakinsu suka shiga. Zuwa lokacin ciwo take sosai. Ba kowa a gidan dan ba sa nan, sun je wani ƙauye bikin suna. Kwantar da ita matar ta yi dan dama ita ke karɓar haihuwa a garinsu. Cikin ikon Allah babu ɓata lokaci ta haihu lafiya ƙalau. Ruwa matar ta ɗora ta yi wa yaron wanka da ta kira da Balarabe saboda tsantsar kyawunsa da ta gani. Kama Nazili ta yi ta yi mata wanka tas, kuma Allah ya sa ba yau su Ladungo za su dawo ba. Na ɗaya yaron suka yi a zanin baƙuwar dan babu kayan da za a saka masa. Nazili ta ƙurawa yaron ido don ta san ba zai samu rayuwar jin daɗi kamar yadda ta so masa ba. Kuka take rerowa har da shashsheka. Matar na kallon ta har ta gama, ta matso kusa da Nazilin ta ce, "Sunana Inna Asma, tare da mahaifiyarki na taso, aka yi mana aure tare. Tun rasuwar baffana ban sake ƙara zuwa garin nan ba, sai yanzu na zo saboda na duba 'yan rahane. Ashe har malam ya rasu an miki aure." Haka nan ta kwashe komai kaf ta faɗa mata tana kuka. Ita kanta Inna Asma hawaye take tana sharce majina kafin ta miƙe tana cewa, "Nazil, wahalar ki insha Allahu ta ƙare, dan ba zan barki ba, da ke zan tafi." Miƙewa ta yi ta fice a fusace tana sharce hawaye. Sai a lokacin Tamir ya shigo ɗakin kayansa sharkaf da ruwa, dan tunda suka shigo yana can tsakar gidan yana ɓata ruwan Ladungo. Allah ma ya sa bata nan, da sai ta da ke shi. Da sauri ya zo kusa da ita ya zauna yana kallon ɗan jaririn da ke hannunta yana keta kuka. Ta rasa ya za ta yi, sai kukan take ita ma. Shi kowa shi haƙora yayi yana ƙoƙarin taɓa shi, sai ga Inna Asma ta yi saurin karɓar yaronta tare da saka masa kayan da ta je ta siyo yanzu. Duk wani abun buƙata ta yi musu don kwanan ta 2 kafin su Ladungo suka dawo. Sun yi mamakin ganin Nazili ta haihu, amma ganin Inna Asma yasa suka yi biris da su, don ta ce sai bayan sati za ta koma. Tamir kuwa wawa ya koma kan yaron dan rigima yake sosai sai an bashi jaririn. Tun Inna Asma na jin tsoro har ta daina, dan sosai yake nuna son yaron. Da sati ta zagayo aka raɗa wa yaron suna Z, Nazili na kiransa da Walid. Sun ɗan warware cikin 'yan kwanakin saboda samun cima mai kyau da Inna ke siya musu, don kyawu da kula da Inna Asma ke musu. Kwananta 10 cif ta haɗa kayanta za ta tafi da niyyar za ta dawo ta tafi da su wani satin. Hawaye Nazili ke yi sosai bayan tafiyar Inna, don ta san za su koma wa wahala ne, amma idan ta tuna da za ta dawo ta tafi da su sai ta ji wani sanyi a ranta. A hankali dai sai gasu sun koma wa wahalar su Ladungo, ga nauyi da ya karar mata na Walid. Allah ma ya sa Tamir take bawa shi su zauna ɗaki ta yi ta aikinta. Tun tana lissafin dawowar Inna har ta daina, saboda fiye da wata 3 kenan amma babu ita. Wahalar su ta yanzu har ta fita da, dan tuni suka karmaje dukansu har da ita da ke shayarwar. Kullum dare kwana take kuka, ko aiki take hawaye take saboda tausayin rayuwarsu. Kamannin Walid sun fito sosai da Tamir, don kuwa kamar tasa har ta yi yawa. Ga wata irin shakuwa da ke tsakaninsu, don ko ita wani zubin ya fi son Tamir da ita. Muguntar da su Buba ke wa Walid ya sa ba ta bari suna fitowa tsakar gidan, kullum suna ƙunshi a ɗaki. Akwai ranar da Walid ya yi wa Ladungo barin gari, aiko Buba ya yi bal da shi. Ladungo kuwa ruwan talgenta ta zuba masa a hannuwa har da sumewa ya yi. Ranar ba su yi bacci ba, kwana suka yi zaune suka yi ta kuka har da Tamir ɗin, saboda yadda yaron hannuwansa suka sale, ga wani irin kuka da yake saboda zazzaɓi da azaba. Komai ya ida jagule musu, wuya.
Ta yi wuya, ga Walid ya girma sosai har ya iya magana. Sutura ma sai da faɗar mai gari ta ci tausayinsu aka ba su kala biyu biyu, wanda daga gani kayan sun jima da mutuwa, amma haka suka karɓa suna sawa. Babbar damuwar ta bai fi Walid da baya ji ba, ga su su kuma su kama su su yi masa dukan tsiya kamar wani ƙato ɗan uwansu. Zaune take tana bawa Tamir ruwa saboda ciwo da yake fama da shi tun daren jiya. Walid ya shigo ɗakin da gudu yana haki ya ce, "Anti, kin ga wata tana neman ki, ga ta nan zuwa." Zaunar da shi tai tana cewa, "Walid, ba na hana ka yawo ba?" "Allah anti, ban je yawo ba, ina ƙofar gida fa." Sallamar Inna Asma ya hana ta yin magana, ta miƙe da gudu ta rungume ta tare da fashewa da kuka. Zaunawa suka yi tana lallashinta ta ce, "Nazili, ki yi haƙuri, rashin lafiya na yi sosai kuma mai gidana ya rasu, shi yasa ban dawo ba, amma yanzu gani na zo kuma a yau za mu wuce ba sai gobe ba." Sharci hawaye Nazili ta yi, gabanta na faɗuwa, hakanan ta ji gabanta ya faɗi da tafiyar. Kafin ta mai da kallonta ga Inna ta ce, "Inna, Mir ba shi da lafiya, ya za mu iya tafiya da shi?" "Kada ki damu, tunda zai iya tafiya mu je, da mun shiga mota zai shiga ai kenan." Haɗa 'yan tsimma kansu ta yi tana share hawaye don sam ta rasa nutsuwa, bata san dalili ba. Kamo Tamir ta yi, Inna ta riko hannun Walid da ke murnar za su je yawo. A tsakar gida suka samu Ladungo da Iya Jimai suna sheƙa firarsu, suna ganin su suka ɗaura fuska suna harare harare. Inna ce ta yi musu bayanin za ta tafi da su har zuwa samun sauƙin Tamir. Harara Iya Jimai ta watso wa Inna tana faɗin, "Don wa'annan dangin buzayen masu kama da figoggun kaji, to tafi da su ko aminiyata da 'ya'yanta sa huta da baƙin iri." Ladungo kuwa ko kallo basu ishe ta ba, kaɗa kafaɗar ta take kawai. Ficewa suka yi jiki a sanye, da ƙyar suka samu motar ƙauyen su Innar. Tunda suka baro gida ta kasa tsai da hawayenta, tana tunanin yaushe ne za ta samu kyakkyawar rayuwa. Ita kenan kullum garari, yanzu ma bata san wace rayuwa za su yi a can ɗin ba. Da maraice suka isa ƙauyen, da ƙafa suka isa gidan Inna. Ɗan ƙaramin gidan ƙasa ne mai tsakar gida, ɗakuna biyu, sai ɗan ƙaramin banɗaki a tsakar gidan. Ɗaki ɗaya ta basu suka share tsaf, ta basu tabarma suka shimfiɗa tare da aje 'yan kayansu. Sanwar abinci Inna ta ɗora musu, tana gamawa ta basu suka ci suka ƙoshi. Nan Walid ya fara wasansa, ita kuwa share gidan ta yi tas. Ana kiran sallah suka yi sallarsa, har lokacin kwanciya yayi suka kwanta. Washe gari ma da kanta ta gyara gidan, ta yi duk aikin gidan. Inna na yaba mata sosai saboda ta yi ƙoƙari. Canjin rayuwa ya zo musu sosai saboda yanzu har suna dariya su kyakyata, ga yunwa tuni ta gudu a jikinsu, sun ɗan yi kyan gani, dan yanzu ma kamannin Tamir da Walid ke ƙara fita, abin har tsoro yake bata. Ga muguwar shakuwar da ke tsakaninsu saboda Walid ya san Tamir shine babansa. Hankalinsu yanzu a kwance yake, basu da matsala saboda Inna Asma na da rufin asiri sosai, har da tana da dabbobi da yawa, ga sana'ar sai da kayan kulle-kullen da take yi. Bayan wata 4 kuwa, tun ajiya Nazila take jin jikinta a sanye da faduwar gaba, har sai da Inna ta tambaye ta lafiya kalau kuwa? Nazila ta ce lafiyar ta kalau. Zaune suke tsakar gidan, Inna na daura kuka da take saidawa, ita kuma Nazila tana wanke-wanke. Walid da Tamir ke wasansu suna dariya, sai Walid ya dale bayan Tamir ya goya, sai ya zagaya tsakar gidan da shi ya sauke sa, sai ya juya Walid yana ƙoƙarin shi ma wai sai Walid din ya goya sa. Dariya suka saki duk su dukan, Nazila da Inna, abun ya ba su dariya. Walid ya gudo bayan Inna yana cewa, "Inna, dubu wai sai na goya sa, babba da shi fa." Dariya Inna ta yi tana cewa, "Ai ni bana shiga tsakaninka da babanka, na zo na je na ji kunya an jima, dan na san shirya za ku yi." Da gudu Walid ya bar bayan Inna yana dariya, shi ma Tamir dariyar yake. Nazila ta kura masa ido saboda kyawun da ta ga yayi mata sosai, wanda rabon da ta yi masa irin kallon har ta manta. Wani sabon sansa take ji yana ƙara sama zuciyarta. Waje suka yi dukansu suna dariya, ita kuwa ta ci gaba da aikinta. Inna ma hankalinta ta mayar akan aikinta. Boye Walid yayi bayan bishiyar ƙofar gidan, Tamir ya wuce sa ba tare da ya gansa ba. Shi kuwa yana ganin ya wuce fitowa ya zauna ƙofar gida yana wasan ƙasarsa. Tafiya yake ta faman yi shi ala dole sai ya kamo Walid, har yayi nisa sosai. Miƙewa yayi cikin ƙauyen yana ta tafiya, bai tsaya ba, yana ta tafiyarsa tun yana gani har duhun magariba ya sawo kai. Nan take tsoro ya fara kama shi, ya fara waiwaye yana tafiya da sauri da sauri har duhu yayi sosai. Gudu yake ketawa a dajin kamar ba mutum ba. Daidai wata gona ya kai ya tsaya cak kamar an tsaye da shi. Gonar wani bawan Allah ce da ya yi wa wani kyakkyawan asiri saboda barayi. Duk wanda ya shiga gonar inda yana da asiri a jikinsa to zai karye kowane iri ne. So yake keta gonar ya wuce, amma ya kasa don tsananin tsoro saboda titin da ya hanga motoci na wucewa da mugun gudu. Juyawa ya yi da sauri don komawa inda ya fito. Wani wawan Haushin kare ya ji daga nesa, bai san sanda ya juyo da gudu ya faɗa gonar ba. Wani wawan jiri da sarawar kai ya ziyarce shi, amma bai tsaya ba sai da ya kai tsakiyar titin, wanda ya daidai da kawowar wata mota. A guje ta yi sama da shi, ya zube cikin jini. A kiɗi mana cikin motar ya fito ya yo kansa yana salati saboda ganinsa cikin jini. Juyo sa ya yi da sauri don ɗaukar sa ya kai sa asibiti, tunda shi likita ne, abin zai zo da sauƙi insha Allah. Zabura ya da ƙarfi ya wara murya ya ce, "Tamir!" Jikinsa har rawa yake. Ya ɗauke sa ya sa motar ya fisge sa da wani irin speed sai Kano. Asibiti ya wuce da shi kai tsaye, aka shige da shi emergency. Waya Dr. Ibrahim Ahmad ya fito wayarsa, jiki na rawa ya lalubo wata namba ya danna kira. Abuja, zaune ke cikin tangame min falonsa, idanunsa sanye da farin medicated glass. Ya yi zarfi cikin tunani da damuwa. Yau tsawon wata 6 kenan da Allah ya ba su sa'ar kubutowa daga 'yan ta'addan da suka sace su suka rufe. Tun da ya dawo ya samu bayanin ɓacewar ɗansa da Nazila a bakin matarsa da ta yi kukan munafuncin cewar ba a san inda suka yi ba, an yi nema har an gaji. Wannan mugun labarin sai da ya haddasa masa kwanciya asibiti tsawon wata 2 a New York kafin ya dawo aka baza bincike ta ko'ina. Wayarsa ce ta yi ringing har ta katse, bai dubi inda take ba. Hajiya Zinatu da ta shigo falon cikin ado tana sheka kamshi ta kalli wayar dan an sake kira, ta mai da kallon ta gare sa, tana zama kusa da shi tare da ɗaukar wayar saboda sunan Dr. Ibrahim da ta gani, don sam tana kasa nutsuwa a duk lokacin da ta ji ya kira Alhaji Zad, saboda tsoron ya faɗa masa komai game da abin da ya faru. A rikice yake faɗin, "Alhaji Tamir, gashi nan asibiti." What? Ta faɗa da ƙarfi tana miƙewa cikin wani irin tashin hankali, jikinta nan take ya ɗaurawa. Alhaji Zad kuwa wayar yawarta da ƙarfi yana sauraron bayanin Dr. Ibrahim. Ai bai tsaya jin sauraron ba ya fice falon, bai ko bi ta kan Hajiya Zinatu da ke daskare a gurin ba tana aman zufa. Motoci uku na Alhaji Zad da security suka ɗau hanyar airport a daren don zuwa Kano. Wuraren asuba suka sauka Kano, kai tsaye asibitin suka wuce. Alhaji Zad na ganin yadda tilan ɗansa ya koma ya yanke jiki ya faɗi. Yana farfadowa bai tsaya komai bai haɗa ɗansa da Dr. Ibrahim suka bar ƙasar zuwa Germany. Jinyarsa ake, ana kula da shi sosai a Germany ɗin, don tuni su Hajiya Nuratu suka isa Germany ɗin suma, watansa ɗaya a kwance suma ana sa ran farfadowarsa kowane lokaci. Hajiya Nuratu ce da Fanna zaune a ɗakin Hajiya Nuratu, waya take da Amma mahaifiyar Nisa tana faɗa mata yanayin jikin nasa. Fanna kuwa chatting take yi da tsadaddiyar wayarta. A hankali ya fara buɗe idanuwansa da suka yi masa nauyi sosai, yana gani dishi-dishi har suka buɗe. "Ummi," ya faɗa muryarsa ba ta fita, amma cikin sa'a kuwa Hajiya Nuratu ta ce haka ma Fanna. Da girgin isa gurinsa suke cikin tsananin farin ciki, wanda ya yi daidai da shigowar Alhaji Zad. Farin cikin da suke ciki baya misaltuwa, don kuwa Tamir ya warke ras, ya dawo cikin cikakken hankalinsa kamar kowa. An sanar da 'yan Cairo da ba su samu zuwa ba, kowa murna yake, ana ta farin ciki. Wata sabuwa a ɓangaren Nazil kuwa, gab da magariba ta leƙa ƙofar gidan ta ga Walid kaɗai, ta ce, "Walid, ku dawo gida, lokacin sallah yayi, ina Mir ɗin yake?" Kwaso kayansa Walid yayi na wasan nasa yana cewa, "Tuntuni fa ya tafiyarsa yawo, ni kaɗai nake wasa na." Dam gabanta ya buga tare da haɗiye wani yawo. Tuni ta yi waje ko hijab babu a jikinta, ta riƙe hannun Walid tana jijjiga sa da ƙarfi tana faɗin, "Walid, ina ya tafi? Kuma tun yaushe?" "Anti, tun da muka fito bai ko tsaya ba fa, ya wuce ya bi can," ya yi mata nuni da hanyar da Tamir ɗin ya bi. Cikin gidan ta koma a kiɗima, jikinta na zuba wani irin bari, ta jawo hijab ta saka a burkice tana ƙoƙarin ficewa. Inna ta yi saurin kiranta tana cewa, "Lafiyar ki ko? Ina ta tambayar ki kina ƙoƙarin ficewa hijab a juye." Hawaye suka tsinke mata cikin ruɗewa ta ce, "Inna, Mir baya nan, wai wai wai, baya ƙofar gidan." Sai kawai ta juya ta fice da sauri, hijab inna ta saka ta bi bayanta da sauri suka bi inda Walid yake nuna musu.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan zazzafar tasha mai suna Lafazi TV, wanda muke karanto muku zazzafan littafin nan daddada kuma da marubuciya Maryam Mamuji ta rubuta. Ni da nake jan ragamar shirin, Nabila Aliyu Tudun Wada, nake muku ƙarin tuni akan cewa kada ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na, wayo ƙauna.